Ka tsaya kada ka wuce, domin in ka wuce ka yi babban asara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ga wani sirrika insha Allahu masu ƙarfi, masu ijaba, waɗanda za su amfane ku, za su amfane mu baki ɗaya, har ma mu taimaki wasu namu waɗanda suke cikin damuwoyi na yau da kullum da sauransu da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi. Kada dai ku manta da cewa har kullum ni ne naku Sharif Umar Mahadi, sannan ina kawo muku manya-manyan asirarai daga babban kundi, garnaƙaƙƙen kundi na iyaye da kakanni. So alhamdulillah, yau ma ga wani sirri. Wannan sirri da na ɗora muku a farko wani aiki ne da muka samu daga wata ƙasa muka gabatar da shi, kuma alhamdulillah kai ma idan kana so akan kowane kalan buƙata gare ka. Kar ka ce ai wannan fannin mu na tasrifi ne na saukar da dukiya ko na mallaka ne kaɗai. A'a, kowane kalan buƙata kake da shi kake so a faɗa wa Allah domin Allah ya biya buƙata. Kamar yadda ya ce a roƙe shi zai biya da buƙata da izinin Allah. To ka ɗau namba ta ka min magana a WhatsApp. Ka ɗau namba ta ka yi min magana a WhatsApp ko ka kira ni, domin wannan ayyuka ne masu gwaɓi, masu kauri, masu girma, azimai insha Allahu. Sannan zan ba ku wani sirri guda ɗaya, wanda ba kowane sirri ba ne face sirrin samun haihuwa. Ma'ana matarka tana da juna biyu kuma kana so ta haihu lafiya a gidanka da izinin Allah. Akwai wata aya cikin Ƙur'ani wadda ake ce mata summa sabila yassara. Summa sabila yassara. Ana rubuta ta ne ƙafa 12 kullum da izinin Allah. In so samu kullum, in kuma ba a samu ba, domin an ce in so samu ne. Amma a lokacin da ta kai irin wata 8 haka kamata ya kullum a rubuta mata ta sha. Za a haihu lafiya, za a haihu yaro da girmansa, izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Za a haifi lafiyayyen yaro insha Allahu. Kamar da kuka sani, naku Sharif Umar Mahadi na muku fatan alkhairi. Kada a manta don Allah a yi subscribing, a yi sharing domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana. Kada ka ga na ɗora wannan sirri saboda rubututtuka ne da yawa a jikin allon ƙarfen, ba na haka ba sai muku jawabi a kansa. Amma duk mai buƙata ya min magana a WhatsApp ko mutum ya kira ni, insha Allah mutum yana so ya masa aiki, kowane kalan aiki ta fannin kowane kalan buƙata da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Duk wanda ka ga ya zama wane ko ka ga ya mallaki wani abu a rayuwarsa, to dole ya yi gwagwarmaya, ya kwana tsaye, ya kwana zaune, ya yi addu'o'i domin Allah ya taimake shi. Naku Sharif Umar Mahadi, bisalam.